Kai kan lamuran shugabanci sun ce abin kunya ne a riƙa ɗora alhakin taɓarɓarewar yankin Arewa kan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, bayan ga magani a gonar yaro, illa dai kawai a zargi yaron da cewa bai san taya zai tasarrafi da shi ba. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya taya jam'iyyar APC da waɗanda suka samu nasara a zaɓukan cike gurbin da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta gudanar a ranar Asabar. Duk da jam'iyyar hamayya ta ADC ta ce an yi wa dokokin zaɓe muguwar karaya da barin abin haka sakaka ba tare da ɗaukar hukunci kan wanda aka samu da laifin aikata hakan ba, zai sake kaiwa ga rusa kimar INEC a idanun mutane. A nan jihar Jigawa dai jam'iyyar hamayya ta PDP ce ke cewa APC ta taɓo abin da ya fi ƙarfinta a wannan karan, kan zargin cewa an kayar da ita ne a wancan zaɓe na cike gurbin Garki da Babura da wasu 'yan dabaru. To amma dai a sani Bahaushe ya ce ka da mage bayan ka ba. Mai sauraron mu, Assalamu alaikum. Muhammad Aminu Warshuwaje nake muku sallama ta cikin wannan shiri na Baki Kan Yanka Wuya da ke baiwa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su, kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar nan sashi na 39 ya ba su dama. Yayin da hankalin da dama cikin ƙungiyoyi da al'ummar arewacin ƙasar nan ya karkata zuwa kallon gazawar gwamnatin tarayya wajen gaza yi wa yankin arewa adalci ta ɓangaren gudanarwa. Yanzu haka 'yan asalin yankin masu riƙe da madafin iko sun fara kare kambun ƙunshin gwamnatin da suke ciki. Wannan dai ya biyo bayan yadda ake ci gaba da yi wa gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu cari kan yadda ake zargin yana sakin kwangila mai tsoka ga yankin da ya fito, a daidai lokacin da arewa kuma ke fuskantar naƙasu iri daban-daban. Kamar da kowa ke sane dai, babbar hanyar tattalin arzikin yankin bata wuce noma da kiwo ba. Kuma idan ma har ma akwai wata hanyar ta daban, shigen dai karin magana nan ta Hausawa da ke cewa motsi ya fi laɓewa. Bayan samun tagomashi da kuma farfadowar da harkar noma ta fara yi a yankin arewan, sai kuma gashi bakin matsaloli sun fara kunno kai da suke zama da baibayin tsimma ga laushi ga cin kafa da sanadin tsadar taki da kuma man bayi ga masu noman rani, yayin da a gefe guda kuma darajar amfanin gonar ke ci gaba da rikitowa baya ga kalubalen tsaro da ake ganin na ci gaba da yi wa yankin katutu. Alhaji Dr. Gambo Bala Igi guda ne cikin shuhada'un jam'iyyar APC na ganin akwai abin kunya cikin abin da 'yan arewa ke faɗa na zargin gwamnatin Tinubu da nuna wa yankin halin ko in kula ta fuskar ƙalubale da ake ganin ya hana yankin shan ruwa.
Gwamnatin tarayya duk abin da za ta yi wa arewa ta yi mata. Wasu 'yan tsarari ne waɗanda suka zalunci arewan, suka wakilci mutanen arewan a siyasance, a gwamnatance da kuma a ƙungiyance. Kuma suka zo suka kasa cimma wakilcin da mutanen arewan, talakawan arewa suka ba su. Aka haɗa baki da su kuma aka cuci arewan tun daga 2007 zuwa irin yau ɗin nan. Haukan kunya ko kuma jin kunya yanzu ya zo suka rasa abin da za su gaya wa arewa, a 'yan arewan da suka bari suka yi sakaci ko suka aka haɗa baki da su suka zalunci arewan, shine suka ɗauko suke so su ɗora wa Tinubu shugaban ƙasa da kuma jam'iyyar APC. Kana maganar noma, gaba ɗaya arewa ministan noman daga ina yake? Ba Bayarabe ba ne. Sanatocinmu da suke majalisar tarayya sun fi 'yan kudu yawa. 'Yan majalisar tarayyar mu da suke majalisar tarayya rep sun fi 'yan kudu yawa. Gwamnoninmu da suke ƙasan nan na arewa sun fi na kudu yawa. A ce duk waɗannan sun kasa yin abin da ya dace ga arewa, sai Mr. President Tinubu shine zai tako da kafarsa ya zo arewa ya ce ga abin da ya kamata a yi. Idan har ana complain na tsadar taki da waye, me ya kawo a ce Tinubu shi da 'yan majalisunmu na arewa da ministan ba su da tunanin da hangen nesan da za su zauna su fito da proposal da tsari da za a gabatar wa shugaban kasa ya saka hannu, kamar yadda 'yan kudu suke yi, 'yan Lagos su zauna su shirya proposal mai kyau domin a gina kudu, a gina Lagos, su kawo shugaban kasa su ce shine bukatunsu. Kenan 'yan kudu sun fi namu ilimi, shirme muka tura kenan majalisun tarayya. Na ɗaya kenan. Ministan tsaro ɗan ina ne? Ɗan arewa ne. Ƙaramin minista ɗan arewa ne, ɗan Zamfara ne. Sa'an nan mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkar tsaro ɗan arewa ne. Idan duk waɗannan ba su da ilimi da basiratan da za su fito da tsari su gabatar wa shugaban ƙasa bisa tunani irin na arewa da ya dace arewa a samu zaman lafiya a kyautata, sai ana jiran Tinubu ya zo da kansa.
Shi zai zo ya waɗannan aikin? Wani abin kunya ne ma wani daga arewa ya fito ya riƙa cewa Tinubu bai gyara arewa ba.
Dr. Gambo Bala Egi kenan. Wannan da ya zo ne a daidai lokacin da wasu daga cikin jagororin siyasa da ke da irin wancan ra'ayi na ganin gazawar gwamnatin tarayyar, yunkurinsu ya fara nisa ta wajen samo hanyar da za ta kawo ƙarshen gwamnatin a zaɓen 2027 bisa hujjar cewa al'umma sun shiga taskun rayuwa. Ko da yake zaɓukan cike gurbin kujeru 16 da suka hada da na sanatoci da 'yan majalisar wakilai da na jiha da aka gudanar a jihohin ƙasar nan 12 a ranar Asabar ɗin da ta gabata ya haska wani irin yanayi da ya ƙara wa magoya bayan jam'iyyar APC ƙwarin gwiwa matuƙa, musamman ganin jam'iyyarsu ce ta lashe akalla kujeru 12 daga cikin 16, yayin da sauran jam'iyyun da ke hamayya APGA ta samu kujeru biyu, sai kuma jam'iyyar PDP da NNPP da suka samu kujeru ɗaiɗaya ga kowace. Ko da yake an jiyo jam'iyyar ADC na kira ga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC da ta kaddamar da bincike kan wasu jami'anta da ake zargi da haɗa baki ko kuma ba da dama ta wajen aikata laifukan da suka ci karo da dokar zaɓe, baya ga zargin sayan ƙuri'a ƙuru-ƙuru a fili da su ma mutane a nasu ɓangaren ba sa yi wa kansu adalci ko da kaɗan. Tuni dai wasu daga cikin jam'iyyun hamayyar da suka karɓi sakamakon zaɓen ba yadda suka so ba suka yi Allah wadai da shi. Ko da yake a gefe guda an jiyo shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu na taya murna ga shugabancin jam'iyyar APC bisa samun wannan nasara da kuma waɗanda aka zaɓa a nasu ɓangare. Har ma ya ba wa ita kanta hukumar zaɓe bisa nasarar da ta samu na kammala wannan zaɓe cikin nasara ba tare da samun wani ƙalubale ba. Kuda nan jihar Jigawa dai an fafata zaɓen ne tsakanin jam'iyyu guda uku da suka hada da APC da PDP da kuma jam'iyyar NNPP da kusan kowane ɓangare daga ciki ya bara. Farko ga Alhaji Aminu Sani Gumel, shugaban jam'iyyar APC jihar Jigawa.
Mun yi murna ƙwarai da Allah mu babu rinjaye, mun ci zaɓe da gagarumin rinjaye, dan ko da PDP ba ta bambancin ƙuri'a wajen 24,000 da wani abu. Kaga ba ƙaramin nasara muka samu ba a wannan harka, kuma zaman siyasa haka take. Ko da su ɗin suka samu damar yin hakan za su mana fiye da haka. Da harka ba nan take ba, Allah ba mu, kaga ba za mu yi da wasa ba.
To ai yanzu sun ce fin ƙarfi kuka musu, tunda kawai gwamna ne suka ce ba su gani ba a gurin wannan zaɓe, ko ina suka leƙa ku ne.
To sun wasu mutum dama haka take, za mu je mu taya mana a ci zaɓe don mu samu nasara. Tunda da wani mutum da yake tare da mu da gwamnati da kowa, ai zai fita ya je taya domin shi ma farin cikin sana'a fahari na gare shi a cewa jam'iyyarsa ta ci zaɓe. Me yakon kowa je ya folding abin sai kuma gefe zauna, to kowa ya je ya taya iya gwargwadon iko, iya gwargwadon hali, kuma abu zuwan da muka yi din ya kawo nasara gagaruma. Inda ba samu an fita din ba, an je koya da ko'ina mai ba da wasa ba, da wannan zancen ake ba. Don kujerar ta mu ci Allah masa rasuwa aka zo aka nan ba election. Kaga jam'iyyar APC ba ta da wasa ba, har ta bari a zo kai wata kujerar ta. Kuma zaɓe aka yi na zahiri, ba wani gudu aka yi an ce yau an yi maguɗi ko wani abu. Kowa fitowa ya jefa ƙuri'a, sun jefa mun jefa, kowa ya samu gwargwadon abin da Allah ya bashi. Wannan ce gaskiya magana.
To sai abin ka da sha'ani irin na siyasa, mun jiyo jam'iyyar PDP da ta samu ƙuri'u 13,000 ta bakin sakataren yaɗa labaranta Umar Kiyarji Tauma Damuwa na bayyana cewa ba su amince da wancan sakamako ba, har ma ya ce daga wannan lokaci ne APC za ta san ta taɓo abin da ya fi ƙarfinta.
Abin da ya faru a ƙaramar hukumar Garki da Babura ba zaɓe ba ne, bai yi kama da zaɓe ba, don haka jam'iyyar PDP reshen jihar Jigawa ta nuna rashin amincewarta, ta yi watsi kwata-kwata da wannan zaɓen. Saboda haka muna faɗa wa 'yan jam'iyyar PDP a faɗin jihar Jigawa da ma duniya baki ɗaya cewar jam'iyyar PDP jihar Jigawa ta yi Allah wadai da wannan al'amari da aka yi na wasan kwaikwayo, wasan yara. Kuma muna tabbatarwa da magoya baya da masoya tsarin demokaradiyya cewa PDP tana nan daram a tsaye cewa za ta ɗauki dukkan matakan da suke bisa ƙa'ida domin ƙwato wannan nasararta da aka ɗauka aka ba abokiyar adawa. Wannan tabbas ne, idan APC tana ganin abin nan wato ta taɓo abin da ya fi ƙarfinta yanzu.
Umar Kyari Jitau Madamuwa, sakataren yaɗa labaran jam'iyyar PDP jihar Jigawa kenan. Shin ko wannan gagarumar nasara da jam'iyyar APC ta samu wata aba ce mai ɗorewa kuma tana iya tasiri har zuwa kakar zaɓen 2027? Tambayar ci da na miƙa ta ga masanin kimiyyar siyasar na jami'ar gwamnatin tarayya da ke Dutse, Dr. Bashir.
Idan ka tsaya ka duba yadda zaɓen ya kaya, yana nuna maka cewa ita wannan jam'iyyar mai mulki ta APC, duk da mutane suna kuka suna cewa ta gallaza musu, ta janyo musu matsaloli da yawa na Najeriya, to amma kuma har yanzu ba a samu wata jam'iyya wadda za ta iya ta gwabza da ainihin jam'iyya mai mulki ba. Domin wannan zaɓuɓɓukan da aka yi na cike gurbi ya nuna maka cewa lallai wannan jam'iyyar, duk da cewa akwai wani theory da muke da shi a political science ana ce masa incumbent theory ko theory of incumbency, yana nuna cewa lallai jam'iyyar nan tana da tasiri duk da abubuwan da take yi na rashin kyauta da rashin yi wa mutane abin da zai faranta musu. Idan ka duba a cikin guda 16 nan, zaka ga cewa APGA ta ci guda biyu a jihar Anambra, PDP ta ci ɗaya a nan Oyo, sai NNPP ta ci mazaɓa guda ɗaya a Kano. Amma duka guda 12 cikin 16 yana nuna mata jam'iyyar APC mai mulki ita ce ta cinye, ta lashe waɗannan zaɓuɓɓuka. To magana ta gaskiya, wannan ƙalubale ne ga sauran jam'iyyu, domin yana nuna har yanzu ba su ma yi shirin tunkarar zaɓe na 2027 ba. Idan kuma sun yi shirin tunkarar zaɓen, to ba su yi shirin tunkarar yadda za su kau da wannan jam'iyya mai mulki wadda suke yi wa adawa ba.
Da sanin da jam'iyyar hamayya ta PDP a nan Jigawa ke cin alwashin ɗaukar mataki game da zaɓen na Garki da Babura. Su kuwa magoya bayan jam'iyyar APC murna suke baki har kunne kan nasarar da suke maganar an samu, kuma dama kuma me aka gani sun san arina wai Bahaushe da ya ce an saci zanin mahaukaciya.
An yi zaɓen cike gurbi, APC a jihar Jigawa ta kai inna tewa PDP fintinkau, domin an ba PDP tazarar sama da ƙuri'a 20,000 da wani abu.
Amma sun ce ai wannan taron dangi da kuka yi ai ya ba da mamaki.
Ba wani taron dangi, ai talaka baka tilasta mai zaɓa abin da baya so. Saboda haka abin da suke so ne suka zaɓa, kuma an zaɓi jam'iyyar APC. Da mun gaya muku cewa ba zancen PDP, ba zancen wata siyasa a Najeriya da ma jihar Jigawa in ba jam'iyyar APC ba. Saboda haka muna godewa al'ummar da suka fito suka yi wannan zaɓe cikin kwanciyar hankali, cikin lumana, aka zaɓi ɗan takararmu na jam'iyyar APC wanda ya kai labari, kuma insha Allah
Kuke cewa ba hamayya a Jigawa, kuke cewa ba hamayya.
To tana ina ga
To ai gashi ta razana ku, ta tara kowa, kusan kowa Jigawa.
ne wanda Tara waye kowa din? Yan Garki da Babura su suka fito suka yi zaɓen su, ba wannan aka matsawa he yayi, ba wannan aka tilasta. To in da wanda ya je ai zuwa aka yi a gani a ga cewar lalle kar ai mana murda ko ba ai ba. Jama'a sun zaɓa Yo ai ba magana ba mu yarda ba ne.
Kuma ba ku da ba kenan.
Zaɓe yayi kyau, kuma alhamdulillah jihar Jigawa za ta ci gaba da dinkewa, ko kuma za ta ci gaba da yi wa al'ummar jihar Jigawa abubuwan alheri kamar yadda suka fito suka yi zaɓe. Zaɓe na gaba ma in Allah da jam'iyyar APC ce. Wannan shine gaskiyar lamari.
Abdulrazak na Kaka, gaskiyar lamari daga jam'iyyar APC kenan. Kwada ita ma ƙungiyar 'yan gwangwan ta bakin shugabanta na karamar hukumar Garki, Alhaji Garba, ya ce sun ba da duk wata gudunmawa da ya kamata a ce sun bayar bisa umarnin shugabanta na jiha. Duka daidan yi wa gwamna Malam Umar Namadi kara da kuma tabbatar da nasarar jam'iyyar APC.
Mun iya da za mu iya. To muna gwamna murna ta cin wannan zaɓe da ya yi, mai girma gwamna Alhaji Umar Namadi, Allah ya saka masa da alkhairi. Baya ne dama shi goma marayu a yadda yake mana shidima, yake kuma kula da mu da ta wannan ƙungiya ta mu. To Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi. Sannan dan takarar mu da ya laye wannan zaɓe, Alhaji Rabi'u Mukutar, muna maka murna, muna maka murna, muna maka fatan alkhairi. Dama ni yaya ne a gona, tunda yayan abokina ne. Dama dai ko da ma dai wani bai bani dole in ya kama ne, saboda ai ana yin wani koda da wani ma wallahi kansa ma. Alhamdulillah, mu da ma mutum ne wanda ya gagari kowa ɓangaren alkhairi, ya kuma fi kowa ɓangaren alkhairi. Alkhairinsa ne da kyautatawarsa ma Allah ya duba niyyarsa. Takarar nan muna da labari ba hiya nema ba, jama'a ne suka nema mar. Ya ce a'a ma gwamna ya ce ai cancanta ake wa ya bahi. To Ubangiji Allah ya taya ka riko, Allah ya baka ikon kamanta kai ma. Dama dai alhamdulillah, a ciyaman namu ma muna masa godiya na karamar hukuma, shi ma yana ta shi da mu a kanmu, yana kuma ɗawainiya da mu. Allah dai Ubangiji ya saka masa da alkhairi, Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka ya kuma sa a gama lafiya.
Alhaji Garba Garki, shugaban ƙungiyar 'yan gwangwan na karamar hukumar Garki kenan. Har yanzu dai kan wancan zaɓe na Garki da Baburan, mun karɓi bakuncin Sani Muhammad Kukar Mekiya da ke bayyana jin daɗi kan wasu wakilai da aka tura yankunansu, musamman ma dai gwamnan matasa Bashir Ibrahim Mango.
Godiya ta ga gwamna Umar Namadi Dan Modi da ya turo mana haziƙin mutum jajirtacce, gwamnan matasa wanda ya san harkar siyasa.
A wannan gari namu Kukar Mekiya, babban abin da zan fara gaya wa gwamna, mun gode masa, mun gode wa Allah da ya tsaida Rabi'u a matsayin wannan takara ta wannan jam'iyya. Ba da duba da wannan abu da ake ciki na yanzu, dama Rabi'u mai taimaka marayu ne, mai taimaka almajirai ne, mai taimakawa talakawa ne, kuma yanzu Allah Ubangiji ya ƙara ɗaga shi. Mai girma gwamna, a wannan gari namu na Kukar Mekiya muna buƙatar kwalbati, wanda a matsayina na dattijo yau ɗin nan ana ruwa yana fito ina dirtsa ihu, ruwa yana kwarara yana ficiya inda, amma mai girma gwamna muna so don Allah a taimaka mana, a yi mana makaranta, a yi mana kwalbatin nan wanda zai ke fitar mana da ruwa in an zo ana ruwan sama, ba za mu ce yin darura ba.
Kwada shi ma Shu'aibu Hamza Kukar Mekiyan wannan wakili kuma SN gwamna ya zo ya bawa. Ba za ta goma da ya ce ya ba su da kuma miƙa wata buƙata da suke ɗauke da ita.
Wakilai da aka turo mana a jam'iyyar APC, musamman irin su gwamnan matasa. Sakamakon gaskiya a lokacin da aka kawo mana kayan zaɓe akwatinmu na mazaɓar Rafin Marke, mu dai a garin Kukar Mekiya da mu matasa ba za mu yi zaɓe ba. Aƙalla ni ina jagorantar matasa na Rafin Marke, ko kwance na Kukar Mekiya, akwatin Kukar Mekiya 002. Da ba za mu yi zaɓe ba, amma zuwan irin su gwamnan matasa ya zo ya ja ni, ya ja kuma wakilai na da suke ƙarƙahina da yayuna da iyayena, ni kuma na je na bulungo da saƙo gurin mata, iyayena da 'yan mata da duk wanda yake da ƙuri'a wanda nake ganin zan gaya wa ya yadda a fito a zo a yi zaɓe, saboda an turo ɗanmu, yayanmu kuma ubanmu, kuma mai son ci gaban al'umma, mai son ci gaban matasa na jihar Jigawa olma gaba ɗaya, ba iya Rafin Marke ba. Kuma kiran da zan yi da mai girma gwamna, mu matasa gaba ɗaya muna roƙon alfirmar ƙarin akwati a wannan akwati.
Shu'aibu Hamza Kukar Mekiya kenan. Mulka yankin karamar hukumar Miga da ɗauko yabo ga gwamna Malam Umar Namadi da kuma shugaban majalisar dokokin jihar Jigawa Honorable Haruna Aliyu Ɗangyatin game da wani tarihi da Ibrahim Lawan Mako Tsagaiwa ke cewa ya kafa yayin gudanar da wancan zaɓe.
Jinjina mai girma gwamna da mai girma fikan jihar Jigawa bisa ƙoƙarin da suka jajirce aka yi a ƙaramar hukumar Garki da Babura. Zaɓe ne wannan aka riga aka yi, kowa ya tabbatar da ba PDP a Jigawa. Sun tabbatar da cewar jam'iyyar APC ba da ƙarfinta, domin guraren da suke da jam'iyyu na PDP mu muke kawo zaɓe. Sannan kuma zan yaba mai girma ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Miga, wannan ɗa ne a siyasa a wajen kayar dandutse, kuma jajirtacce ne, ya koyi siyasa irin ta gida yadda muka dage yanda ya fatali da mutanen PDP a ƙaramar hukumar Babura. Rabon da a ci wannan mazaɓar tun 99, rabon da a ci wannan mazaɓar, amma sai ga shi ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Miga. In dai siyasa za a zama ta a fefe a yi ta. To ai dama masu ƙoƙari ne, kuma in dai ɗan adam ya tabbatar jam'iyyar APC abin da yake take yi suke gani, musamman mai girma gwamna abubuwan da yake a jihar Jigawa da kayar dan abubuwan da suke ginawa a jihar Jigawa, a yanda muka gani su muka zagaya muka gani, wallahi tallahi jam'iyyar APC za su.
Ibrahim Lawan Mako Tsagaiwa kenan. Daga wannan sai mu leka yankin karamar hukumar Birnin Kudu don ɗauko kalaman injiniya Sani Garba, wadda ke fayyace cewa ayyukan raya ƙasar da gwamna Malam Umar Namadi yake yi musamman a shiyar Jigawa ta tsakiya ya isa ya ƙara karya lagon jam'iyyar PDP da magoya bayanta nan da shekarar 2027 da ke tafi.
Ɗan adam yana son abin da yake kyautata masa, kuma ba wata kyauta fiye da adalci. So idan ka kalli shi gwamna Umar Namadi, Allah ya mishi baiwa guda ɗaya. Baiwar da Allah ya masa shine duk wani talaka a Jigawa ya yarda cewar wannan bawan Allah yana son talaka a ƙasa. Idan ka ɗau misali yanzu ka kalli shugaba, yi tunanin cewar wanda ba su da dama ko za su iya samun ƙalubale na abin da za su ci a lokacin ibada, ya ware kuɗi ya tabbata duk wani talaka a Jigawa ya samu abin da zai ci. To wannan ba ƙaramin nuni ne cewar wannan bawan Allah akwai talaka a zukatan shi ba. To tunda ka samu shugaba mai adalci wanda yake kyautatawa, ya damu da rayuwar ɗan adam wanda yake ƙarƙashinsa, to me kake tunanin zai faru? To abin da nake gaya ma shine banda irin wayannan alamomi, in ka duba ayyukan da wannan bawan Allah ya yi, har ga Allah ya yi nuni cewar Namadi, ina tabbatar ma shi ɗan Dutse Marat ne.
Ba ma ɗan Haɗeja ba ne.
Watakil ka faɗi haka saboda abubuwan da ka lissafa ko wasu abubuwa masu kama da haka. Kana ga a 2027 lissafi ka iya sauyawa saɓanin wadda aka gani a 2023?
Kamar yadda na gaya maka, idan ka kalli al'ummar da suke fita daga sauran jam'iyyu suna dawa APC, idan ka ji furucin al'umma, idan ka ji abubuwan da talaka suke faɗa akan shugaba, so hakika ka san za a samu canji. Ai sila ne, wani yana yi dan wani. To tunda shi gwamna zai fito ya zaɓe kuma zai takara da izinin Ubangiji, to ai an samu sauƙi a cikin kaso 100, an samu sauƙi na akalla kaso 70 ko 80.
Injiniya Sani Garba Alto kenan. Bari mu jingine wannan batu haka mu kuma leƙa abin da ya shafi samar da ci gaban da ƙungiyoyin sana'o'i ke samarwa a wannan jiha. Inda yau ma muka jiyo ƙungiyar nan ta 'yan gwangwan reshen shiyar Hadeja mai ƙananan hukumomi guda takwas sun gudanar da wani taro kan irin ƙoƙarin da ƙungiyar take ta wajen samarwa da matasa abin yi da kuma tilawar wata gudunmawar da nasarorin da suke samarwa. Kamar yadda shugaban waccan shiya Muhammad Yakubu ke magantuwa lokacin wani taro da mambobin ƙungiyar a wancan yanki.
Akwai annabawan Allah da suka roƙi Allah ma ya ba su sana'ar da za su yi, irin su Annabi Dawuda. Da haka albarka tana cikin sana'a da kasuwanci. Kashi 70 ko in ce kashi 90, goman ce aka rarraba ta zuwa gida-gida. Shi nisa nake cewa mu duba Allah a cikin kasuwancinmu, mu duba Allah, mu tsaftace kasuwancinmu. Duk da na riga na sani hakika kashi 99 cikin 100 na masu wannan sana'ar duk tsaftatattu ne. Wannan sana'a abin da ta samar musamman a garin Hadeja, an samu hasahen mamakon ruwan sama, kuma ruwan an yi har da mu Jigawa har ma da mu Hadeja. Amma alhamdulillahi yau ni ina da labarin ko ina da so in ji labarin babu wanda za a ce gidansa ya ruhe. Me ya kawo? Jari bola ce. Mun tsince ledodin da suke kan titi, mun tsince robobin da suke kan titi don samarwa matasa abin yi, kuma an samar da zaman lafiya da ƙarancin kwararar hamada a cikin wannan masarauta tamu mai albarka. Allah kuma ya saka wa duk suka zo da alkhairi, Allah kuma ya mai da kowa gida lafiya.
Shugaban ƙungiyar 'yan gwangwan na shiyar Hadeja Muhammad Yakubu kenan. Daga ƙungiyar 'yan gwangwan sai kuma ƙungiyar masu taimakawa gwamna da masu bashi shawara na musamman da ke mazaɓar Limawa ƙarƙashin jagorancin babban mai taimakawa gwamna na musamman kan harkokin ɗalibai Ambasada Salisu Muhammad Sika, inda suka miƙa tallafin kayan sauti ga wasu masallatai, kamar yadda za ku ji a jawabin SA Mansur Abba a madadin saura.
Tun tasowa ta a mazaɓar Lima ban taɓa ganin arziki irin wannan. Kuma Allah ya mana arziki na ɗan uwanmu, ƙaninmu, abokinmu, kuma Allah ya ɗaukake shi fiye da mu, shine Ambassador Muhammad Salisu Sika. Allah ne ya bashi, kuma da Allah ya bashi ni'ima da ya bashi, kai ma ka bi shi wata ran baka sani ba ko Allah zai dora ta akan ka. So abin da mutane muke so su fuskanta shine waiwaita da muke yi ba iya mazaɓar Limawa, wayannan abubuwan zama muka yi tunanin me za mu fito da shi dan jawo ƴan uwa jikinmu, dan nuna muku ƙaunar cewar kuma kun yi wahala, ku ne kuke zaɓen, ku ne kuke fitowa ku tsaya kwanku da kwarkwatar ku a kai ga nasara. To ba fatan mu mu guje ku ba, a'a, ko da yaushe ƙoƙari za mu dawo jikin mu kusa da ku dan mu ga mun fito da yin wannan abubuwa. Shine muka zauna ya mu sama da mutum 11 muka yi tunani me za mu kirkira akan cewar duk watan duniya za mu ke cire wani abu muna ajiyewa a asusu, sannan mu kirkiri wani abu a wannan mazaɓa ta mu ta Lima. So alhamdulillah mun fara da wannan yanki na Lima Gabas, an samu sufiƙo na masallaci guda biyu da taburmi ga sanan Allah ya kawo su. Ba iya yaro bace, yin Allah, Allah ne kuma ya ba mu. Ba waki gobe kuma ku zo ku yi a irin wannan abin da so duk abin da za mu yi koyi muke da mai girma gwamna. Da ba da ya ba mu damar ba mai bi gurin wasu za mu je mu roƙa. So ba ma fatan abin da bai fi ƙarfin Lima ba mu je gurin wani mu roƙa insha Allah.
Bayan mika wannan kaya ne sai babban limamin masallacin Juma'a na anguwar Gwango yake mika godiya kan wannan tallafi da ƙungiyar masu taimakawa gwamna na musamman da masu bashi shawara suka mika musu.
Mai girma gwamnan jihar Jigawa hakika ya fi 'ya'ya na gari, domin gwamnatinsa duk al'amarin da yake gudanarwa na ajandodinsa 12 masu kyawawan manufofi, lallai 'ya'yansa duk wanda ya ba mukamai sun ɗora akan wannan tsarin ya fito fili, domin gashi 'yan ƙanana na ƙasa ƙasa ma SA na mazaɓar Limawa har sun haɗu sun yi lissafin abin da suke samu a matsayin da gwamna ya ba su, za su haɗa su daga taimakon al'umma. To ya tabbata cewa uban namu gaba ɗaya mai girma gwamna lallai mai ruwa ne a cikin al'amuran al'ummar jihar Jigawa. Su kuma na ƙasa da shi wayanda ya ba mukamai, wannan abu da suka yi lallai mune musu addu'a da fata alkhairi, Allah su mai ɗaukaka su.
Irinsu in muka same su a jagoranci nan gaba a jihar Jigawa, insha Allah jiha ta ɗaukaka. Hakika kwaikwayo na mai girma gwamna ya tabbata a gurinsu. Kuma in har suka ɗora akan wannan kwaikwayo, mu ne musu addu'a Allah ya sa su ɗora akai kuma su ci gaba. To in Allah da nasara ta tabbata. Mazaɓar Limawa, ƙaramar hukumar Dutse, jihar Jigawa, ƙasa Najeriya gaba ɗaya, in Allah ya da za a samu kinkisassun 'ya'ya masu albarka wanda suke da al'amarin Allah sarki saka musu alkhairi. Allah sa wannan aiki da suka yi sadauka gidan aljanna. Dama nafsi ya tabbatar da ka nemi rahamar Ubangiji da dama da Allah ya baka. Duk dama da Allah ya baka, to kai amfani ta ka nemi rahamar Ubangiji. Gashi wannan matsayin da Allah ya ba su, sun kama neman rahamar Ubangiji.
Daga wannan sai mu leƙa yankin ƙaramar hukumar Birnin Kudu don ɗauko ra'ayin Usman Sarki da ke jaddada wani ra'ayi na matasa da ya fita a shirye-shiryenmu na baya bisa ɗaukar matsayar fito da wani matashi a yankin. Kalaman da yake yin su a matsayin martani game da wata magana da aka yi a shirinmu na baya.
Shi wannan ɗan taliki ba ya fito neman takara ba ne, mu ne samari muka yi tunani magawaye yake taimakon mutane, muka da kanmu da kanmu muka je muka nemo shi a gida. Ya nuna mana ma ba zai ba, muka nuna masa dole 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 sai yayi, saboda abin da muke yi na rakiyar da muka yi da gaskiya yanzu ba za mu yi ta ba. So mun raka su sun gudu, mun raka su sun gudu. Shi kuma wannan da suke wannan magana, mu muna musu kara ne kawai dama a siyasar dai, saboda siyasar Birnin Kudu mai gidansu ma ba amfani ne da shi a cikin siyasar Birnin Kudu ba. Wanda tana su sunan da muka sa musu ma su ba suna gidan gajiyayyu ne. Wannan gajiyayyu kuma kaga idan gwamnati ba ta taimake su ba, waye zai taimake su?
To amma su gani suke kamar kun yi magana kun ce kun yi da yawun matasan karamar hukumar Birnin Kudu, alhali sun ce su ba san ma da wannan magana ba.
To ai zaman zance muke na matasa, ba zance muke na gidan na gajiyayyu ba, muna zance ne na matasa masu ƙarfi a jika. Shi kuma wannan yaro da muka tashi, yaro ne irin mu matashi wanda mu mun tabbatar ba zai cutar da mu ba, kamar irin wa'anda iyayen gidansu suka saba kawo mana, suke ba su return da abubuwa da yawa. To wallahi tallahi yanzu mun gane ba za mu taɓa yadda da wannan abubuwan ba.
Usman Sarki Birnin Kudu daga jam'iyyar APC kenan. A madadin dukkanin abokan aiki Basir Ibrahim Garu, Nura Garba, Sani Shafi'u Katanga da kuma injiniya Ayuba Aminu Dutse. Sanidi na gabatar Muhammad Aminu Umar Shuwaju da ke cewa mu haɗu ta cikin wani shirin na Baki Kan Yanka Wuya. Daga nan gidan rediyon Freedom, muryar jama'a.